Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina, wadda Hauwa M Jabo ta wallafa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda yake cewa, na san bai da kirki, mutumin banza, ai dama na san zai yi fiye da haka. Inna ta kalli shi rai a ɓace, wai kai lafiyanka? To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wa ya gaya maka ana shiga tsakanin mata da miji? Wallahi za su baka kunya daga baya ana ma magana ka maida ni mutuniyar banza. Ai inna duk ke kika janyo tun farko, ni ban so auren nan ba, amma kika nace sai an yi, sannan yanzu ga wulaƙancin da ya mata, kina cewa a bari sai an ga takarda. Kawai inna ki sa mana ido, dan ba ƙara bari za mu yi mu maimaita kuskuren farko ba. Dole in nema wa ƙanwata ƴanci dan an ga ba mu da uba. Karo na farko da yaya ya ƙi sauraron inna idan tana magana. Haka idan tana magana ya maida mata amsa. Mamakin duniya ya cika inna, ta saki baki sululu tana kallon sa. Lallai bai taɓa mata haka ba. Kawai bari ta bar shi har ya sauko sannan su fahimci juna. Ya tashi fu har ya kai ƙofar fita ya juyo, ke Naziya zo mu je. Na kalli inna na ga ta ɗauke mana kai. Na fuske abina na bi yaya ina ɗan ɗingishi na. Part ɗin yaya muka wuce da yake an gyara shi tunda yaya ya kusa aure da Zainab Khalifa. Muka je sashen sa muka zauna a falo. Yaya ya so ya min magana, amma ganin fuskata yanda na hargitse ya sa ya ja bakinsa ya ɗinke, amma ransa a ɓace. Ki shiga ɗakina ki kwanta, ni zan kwana a nan, kamin gobe mu ga yanda za a yi. Ba musu na amince, dan bayana kamar ya buɗe dan zafi, gashi na jiƙe sharaf da jini. Ina buƙatar zagayawa in kimtsa jikina. Na tashi na je ɗakinsa, direct bayi na wuce dan in gyara jikina, sai dai kuma ba pad, sai da tissue na yi amfani, na watsa ruwa na fito. Ina fitowa na nemi guri na baje, abinka da mara lafiya ga gajiya, nan da nan bacci yayi awon gaba da ni. A ɓangaren Nura ko kuma mu ce Din, ya gama ruɗewa, ya zare kamar wani ɗan ƙwaya. Dama hulwarsa ce matarsa, dama ita ce a gidansa bai sani ba, yanzu tana ɗauke da cikinsa. Wai ma ya zaman cikin yake, shege ko mai uba? Kai, ɗana ba shege ba ne, ɗana ɗan halal ne, ko da ba da sanin junanmu muka same shi ba. Ɗayan ɓangaren zuciyar shi ya bashi amsa. Ina ƙaunar ɗana fiye da raina. Lokaci ɗaya ƙirjinsa yayi wani mummunan bugawa da ya tuna cewa ya sake ta. Ya tuna wulaƙancin da ya mata. Anya za ta yafe min kuwa? Ɓangaren zuciyar shi ya bashi amsa da za ta yafe masa tunda tana son sa, amma yana tunanin ba za ta taɓa yafe mar ba. Ya fi yarda da cewa ba za ta yafe mar ba. Kuka ya saki kamar ƙaramin yaro, ya durƙushe ƙasa. Lallai na yaudari kaina, na yaudari soyayyar da Hurwati ta nuna min. Ya rasa yanda zai yi da rayuwarsa, zuciyarsa kamar ta fita don baƙin ciki da damuwa. Babban burinsa ta isa gida lafiya. Wai ma da wani ido zai kalli iyayenta da ma nashi iyaye? Iyayenta sun mai karamci tun tana jinjira. Ya nemi a bashi ita, kuma aka bashi, aka ijiye masa ita tun lokacin har ta isa aure. Lallai ya zalunce ta, ko da bayi son ta bai dace ya mata abin da ya mata ba, ko don karamcin da iyayenta suka mai. Mai zai ce wa iyayensa idan suka ji cewa ya sake ta? Yanzu yake tuna maman Nihal.
Ta taɓa ce mar Naziya na da ciki. Yana kallon su wani iri har yake ce musu shi ko ganin ta yayi ba zai gane ta ba. Ashe da gaske Hulwarsa tana ɗauke da cikinsa? Lallai ya tsuke tunaninsa, ya aka yi bai gane ta ba? Ya aka yi bai gane sunanta ba? Ta taɓa gaya min sunanta Naziya, amma ta ce babanta yana kiranta da Hulwa. So ta fi son sunan shi yasa bai gane sunan ta na asali ba. Ya tuna lokacin da zai siya mata tiket daga Abuja zuwa Sokoto, ya ga sunanta Naziya Muhammad, amma bai gane ba. Duk tunanin da ya ɗauko baya kawai ƙarshen sa ya ga ba yanda za a yi ya gane ta, amma hadda ma jahilci ya yi mai yawa. Yanzu ya tuna ya kira ta Hulwarsa da jahila. Ashe ni ne jahilin, ni ne daƙiƙin, ni ne azzalumin. Ya ci gaba da kuka har da gunji kamar ƙaramin yaro. Nihal tana falo ta yi jugum, ta jiyo kamar ana kuka. Ta leƙo ta ga lallai uncle ɗinta ne yake kuka. Ita kam ta rasa gane komai, duk tunaninta ba ta samun amsa. Lokacin da za ta iso mamanta ta ce kada ta riƙa barin antin nata da aiki don tana da juna biyu. Lokacin da ta zo uncle da Anty Naziya sun nuna ba su ma san juna ba. Duk tunaninta bata sami amsa ba. Ta ja ta tsaya ƙofar ɗakinsa, tana tsoron ta shiga ɗakin ya balbale ta da masifa, gashi ya gargaɗe ta. Ganin kukan da yake ya tsananta da wani gunji da yake yasa bata tsaya wata wata ba ta faɗa ɗakin ta je gunsa cikin tsoro. Uncle, me yake faruwa? Kamar bai ji ta ba, ta ƙara maimaitawa tambayar har sai da ta taɓa shi da ƙarfi sannan ya ɗago ya kalle ta. Yanda ta ga ya canza ya hargitse lokaci ɗaya, abin ya bata mamaki da tsoro. Ko dai yana da aljanu ne? Ta kalle shi, "Uncle, me yake faruwa?" Ya kasa magana, amma dai ya daina kukan da yake yi. Ya ɗago ya kalle ta abin tausayi da shi. Ko da ni Jabo ban cika jin tausayin maza ba, dan ba su da kirki, amma ya ɗan bani tausayi kaɗan. Ya buɗe baki, "Nihal, zaki taimake ni?" "Eh uncle, zan taimake ka." "Kin yi alƙawari?" "Eh, na yi." "Duk wahala?" "Eh." "Nihal, talk to me. Ina cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali. Ki min alƙawari idan kowa ya guje ni ke zaki tsaya tare da ni. Zaki rufa min asiri." "Uncle, na maka alƙawari duk wuya duk wahala zan kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata." Ya ji daɗin alƙawarin da Nihal ta ɗaukar masa, ya san kuma akwai ta da jajircewa akan abin da take so idan har ba wulaƙanci a ciki. Ta yarda da shi, sai dai tunaninsa ɗaya, ya za su ɓullo wa abin. Dole ne ya gaya wa Nihal gaskiyar abin da ya faru. Anya zai iya kuwa? Tabbas ba zai iya ba, zai tona wa kansa asiri ne kawai. Wannan sirri ne tsakaninsu, bai dace kowa ya ji ba. Zai dai san yadda zai ɓullo wa abin. Nihal dai tana zaune tana kallon uncle ɗinta, duk da ya daina kuka amma yana wani gunguni gunguni. Dukkan alamu dai ya zautu. Ta kira sunansa, "Uncle?" Ya ɗago ya kalle ta. "Au kina nan? Ai kina iya tafiya." Ta ce to. Ta tashi ta tafi cike da sake-sake a ranta. Haka ya ci gaba da tunane-tunanensa yana kuka har barci ya yi awon gaba da shi. Bai farka ba sai guraren asuba. Ya tashi idonsa sun yi hulu-hulu ba kyan gani. Maimakon ya yi sallah sai ya wuce ɗakin Hulwarsa, yana shiga ya ɗauki turarenta yana shinshinawa haɗi da hugging ɗin kwalbar turaren yana kalla kamar wani zararre. Ya tashi yana ƴan taɓe-taɓensa har ya kai gun wayarta, battery low, ta mutu. Ya jona caji, ko me yake nema oho. Ya ɗauko handbag tunda yana rakuɓe a nan, yayi karo da takardar sakinta da magunguna. Bai duba maganin ko na meye ba, tunda ya san tana da ciki zai zama maganin masu ciki ne. A ranshi wato bata tafi da takardar ba.
Ya ma manta da cewa suma tayi a hanyar hospital ta farfaɗo tace a kaita gida. Lokaci ɗaya baƙin cikinsa ya dawo farin ciki. Yayi wani murmushi. Ba da ɓata lokaci ba ya shiga bayinta ya yayyaga takardar yayi ya zuba a bayi yayi bayan gida a kai. Ya kora ruwa yayo alwala ya je yayi sallah. Allah kaɗai ya san abin da yake saƙawa a ranshi. Har gari ya waye yana lazimi akan Allah ya sa ta yafe masa su dawo normal. Ya zo ya sami Nihal ta haɗa mai breakfast. Bai iya ci sosai ba, ya ɗan taɓa dai kawai. Duk da haka Nihal ta yi mamakin sakewar da yayi akan jiya. Nan zarginta ya ƙara tabbatar mata, wato akan uncle ɗinta yana da jinnu, dan su suke haka one time kuma kamar ba a yi ba. Ta so su yi magana, sai kuma ta basar tunda jinnu ne ba zai tuna komai ba. Kun ji wawiya. Naziya bata farka ba sai guraren 8 na safe. Duk jikinta ya ƙara ciwo sabida bata samu ta sha magani ba. Ta rarrafo ta zo falo ta sami yayanta. Bayan baya nan, ta san ba wurin aiki ya je ba, dan sai 10 yake tafiya aiki. Ta yi tunanin bari ta je kicin ta haɗa tea ta kora. Tana zuwa ta ga yayanta yana fere dankali. Abin ya bata dariya dan bata taɓa ganin yaya a kicin ba. Duk ya zubar da rabi garin ferewa. A ranta tace lallai Zainab Khalifa za ta yi fama ko irin mata. Lallai Zainab Khalifa za ta yi fama. Sai ta kalle shi ta gaida shi, ya amsa cike da fara'arsa haɗi da tausayin 'yar marainiyar ƙanwarsa. Kin tashi? Ta ce eh. Ka kawo in ƙarasa. Ya ce a'a, ki bar shi zan ƙarasa, kina baƙuwar tawa. Suka yi dariya. Allah yaya, a wannan duk ka zubar da rabin dankalin. Yayi murmushi. Ina practice ne kamin madam ta zo. Dariya ta kama ni amma na fuske. Wato Zainab Khalifa ce ma madam. Lallai rayuwa mai juyi. Da yanda yaya ya tsani Zainab Khalifa, amma yanzu ita ce wacce yake burin ta zama uwar 'ya'yansa. Ki je ki shirya mu je gidan wancan yaron ki ɗauko takardar sakinki da kayan buƙatar ki. No, yaya, mu je a haka, kayana duk suna can gidan. Ki je ki duba wardrobe ɗina, za ki ga kaya, ki zaɓi ɗaya ki saka. Na je ɗakin, abin ya bani mamaki ganin kayan mata kamar wani ƙaramin store. Ta ɗauki wani dogon riga baƙi ta saka, duk da ta rame amma kayan sun karɓe ta sosai. Ko da ta fito har ya ƙare haɗa musu breakfast. Ta zauna suka ci, lallai ta ji yunwa, rabonta da abinci tun jiya da safe. Suka fito suka je sashen Inna suka gaishe ta. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Suka gaya mata za su je gidan Nura in ɗauko takardar sakina da kayana. Har sun kai bakin ƙofa Inna ta ce ban yarda ku yi cin mutunci da kowa ba. Yaya ya amsa da insha Allah. Suka isa unguwar, tunda suka isa unguwar ƙirjinta yake dukan uku uku har suka isa gidan, suka iske gidan a buɗe suka shiga. Nihal Siskadi suka yi karo da ita a falo tana chatting, fuskarta cike da fara'a. Da gani ita da Ammar suke soyewa, ko da ban san still suna tare ba. Tana ganin mu tayi shock, zumbur ta miƙe ta gaida mu cike da fargaba. Yaya ya amsa mata rai a sake. Direct ɗakina na wuce, abu na farko da na yi karo da shi ya sa na san an mini bincike. Ɗakin cike da ƙamshin turare na kamar an yi wanka da shi. Handbag ɗina komai an juye a saman gado. Waya a caji. Haka dai ta tattara kayanta na buƙata, amma ta nemi takardar sama da ƙasa bata ba ta ba labarinta. Wayarta ma da ƙyar ta ganta don a caji take. Ta fito a sanyaye ta ce wa yaya bata ga letter ɗin ba da kuma yanda ta sami ɗakin. A nan suka gane yayi bincike ne kuma shi ya ɗauke takardar. Ran yaya ya ɓaci matuƙa, ya kalli Sister Kadi, ke ina Nura? Bakinta na rawa ta ce ya je office ya ɗauko wasu takardu. Har suka gama zaman jira bai dawo ba.
An kira wayar a kashe. Suka tafi gida, sun je sun ma Inna bayani, tayi tagumi bata ce komai ba. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin samun ƙarashin wannan labari da ma wasunsu, sai ku yi subscribing One Arewa TV.